Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda baba ya zo ya tarar da mama tana ta siyan magunguna duk saboda komawar Munira. Bata jira baba ya sake magana ba, ta tashi ta tattare kayan ta yi ɗaki da su. Binta yayi da kallo yana girgiza kai domin ya fi kowa sanin halin matar tasa. Banda ya damu da Munira, tabbas da a yau zai saka anti ta dawo gida, mama ta je ta yi jinyar yarta da kanta, ta yiwu idan ta ga halin da take ciki za ta tausaya mata. Sai dai ya san kulawar da anti za ta bata tabbas ba za ta same ta daga gurin mahaifiyarta ba, tunda har ta yi ƙarya duk saboda Munira ta tsira da aurenta. Duk da bata nan haka baba ya tattara kafafuwansa ya koma fat ɗin anti. Wata nutsuwa ya samu a can domin yana fita Mus'ab da Khalid suka bi shi, haka ma Abdurrauf da Abdulahad. Kamar kowane lokaci hira suke yana sauraron damuwarsu yayin da yake mai da hankalinsa akan Mus'ab da Khalid, domin duk da shekarunsu a yanzu sun haura 30, kwakwalwarsu ba ta da maraba da ta Abdulahad. Hakan ya sanya ko me ya ce yana so sai su ce su ma shi suke so, alawa ce, kayan wasa da sauransu. Amsa musu baba yayi duk da ya san ba lallai ya cika dukkan bukatunsu ba, domin har ya manta da wasu abubuwan, sai dai na ci irin na Abdulahad ba lallai ya bar shi ya huta ba, sai ya cika wasu alƙawarkan daga ciki. Idan ma ya ƙi, kai tsaye Abdulahad zai nufi Halim ya saka shi ya mishi dole. Abinci Zainab ta zuba musu suka zauna suka ci dukkan su tare, sannan baba ya ja yaransa suka yi masallaci. Ko da ya dawo sashin sa ya nufa duk dan ya dan nuna wa mama rashin jin daɗin sa. Sai dare Munira ta farka daga bacci, tana tashi anti ta kira su ta ce ta farka. Fat ɗin mama baba ya je ya kira ta ya ce ta shirya su je asibiti. Yana fitowa ya tarar da duk yaran sun fito, ya kalle su ya ce, "Ina za ku je haka?" Magana suka fara a tare, baba ya dakatar da su ya ce, "Mu je, amma in dai aka hana ku shiga sai dai ku juyo domin kun musu yawa." Mota biyu suka yi, Halim ya ja ɗaya da mazan, baba ya ja ɗaya da mata. Dukkansu suka samu shiga ganin Munira kuma suka yi sa'a ta tashi a good mood. Suna shiga suka tarar da maman Yusuf ta zo, suka gaisa, ta fita ta ba su wuri. Gaisawa Munira ta yi da ‘yan uwanta tana murmushi, sannan baba ya ce, "Kin ga yadda kika kwaso min gida duka ko? Ya kamata dai ki warke kafin asibitin nan su kore mu daga mu har ke." Murmushi Munira ta ce, "Zan warke baba." Dariya yayi yana kallon yaransa ya ce, "Ya kamata kam, domin bana so ina giftawa bana ganin ‘yan mata na a cikin gida. Kun bar ni da mazaje zalla." Dariya suka yi, baba ya ci gaba da jan su da hira cike da nishaɗi. Wannan lokaci ba za ka ce ga mara lafiya a cikinsu ba, domin Munira ba ta ma san lokacin da ta sake suka fara tsokanar juna da Abdurrauf ba. Sosai zuciyarta ta yi wasai, gaba ɗaya damuwar da take ji a zuciyarta sai ta neme ta ta rasa. Family ɗinta suna son ta, suna ƙaunarta, za su yi aikata komai a kanta. Sun ba ta gata a baya kuma suna kan bata har yanzu. Me yasa ta cutar da kanta akan wata soyayya da bata yi mata rana ba? Sai 10 na dare suka bar asibitin, baba ya ce anti ta tashi ta tafi, mama ta zauna. Kuka Munira ta fara akan ta fi so anti ta zauna, baba ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ma ina so matata ta je gida ta huta yau, ta yi bacci akan gadonta ta sauke gajiya. Mamanki ta zauna, gobe da safe sai anti ta dawo." Ran Munira baya so, ta kalli yan uwanta da tuni sun fice sun barta. Wani kunci ta ji ya zarci zuciyarta, kirjinta yayi mata nauyi yana yin ta lokaci guda ya koma irin na baya gaba ɗaya, ta ji ta gaji ma da rayuwar. Juya mama ta yi baya ta rungume Arifa da ke bacci tana zub da hawaye cikin ɓacin rai. Mama ta ce, "Au, saboda uwarki ta tafi shine kike kuka ko? Gani wadda za ta kashe ki. To duk wadda za ta nuna miki soyayya Munira a bayana take, domin ni na yi wahala na haifo ki, na baki rayuwa mai kyau, na baki duk abin da kike ciki har da mijin da kike aure. Har ni zaki juya wa baya kina kuka saboda zan zauna da ke a asibiti? Idan kin kwantar da hankalinki ma sati ɗaya ya rage ki koma gidan mijinki. Ko ma wace irin matsala ce da ku yi maganin abun ku tare." Kowa haka yayi haƙuri ya zauna. Jiki babu ƙwari Munira ta juyo ta kalli mama tana jin wata nadama na ziyartar ta. Maganar mama ta fama mata ciwon da anti da Hidaya suka kwashe sati guda suna warkar mata da shi. Ji ta yi bata cancanci zama asibiti saboda lafiyarta ba, bata cancanci samun farin ciki daga family ɗinta ba. Babu abin da ya fi cancanta da ita sai rayuwar kunci da ke gidan Yusuf, domin ita ta jawa kanta, ita ta kai kanta wannan rayuwar. Share hawayenta ta yi ta ce, "Allah ya baki haƙuri mama." Mai da kanta ta yi ta kwanta tana kuka ƙasa ƙasa har sai da ta tada Arifa. Cikin sauri ta fara lallashin Arifa domin da zarar mama ta yi magana akan Arifa yanayin da take ciki zai sake tsananta. Ta yi sa'a Arifa ta koma bacci, wanda ya sanya ta sauke nauyin numfashi tana kwance tana tunane-tunane har mama ta yi bacci. Cikin mutuwar jiki Munira ta tashi ta ɗauki maganinta ta sha, ta zauna ta haɗa kanta da gwiwa. Washe gari ana kawo musu abincin safe mama ta tafi gida ta ce za ta yi wanka ta dawo. Tana tafiya anti ta kalli Munira ta ce, "Munira, baki yi bacci ba jiya." Murje idanu Munira ta yi ta ce, "Anti, ai na jima ina bacci da rana.
Kin manta? Shi yasa ban yi baccin dare ba. Zuba mata idanu anti ta yi, domin a sati ɗaya da suka yi tana fahimtar lokutan da damuwa ta taso wa Munira. Ta san zaman Munira da mama ba zai wanye alau ba, shi yasa bata so baba ya tafi da ita ba. Hajiyan Yusuf na komawa gida Yusuf ya tare ta yana tambayar jikin Munira. Bata tanka mishi ba, ya ce, "Wallahi Hajiya, ina iyakar ƙoƙari na akan yarinyar nan. Kin san kuɗin maganinta ni ne nake biya. Babu abin da na tauye mata, amma idan na je duba ta sai yar uwarta ta hana ni shiga wurinta, ban san me yasa ba." Kawai Hajiya ta ce ta tashi ta bashi wuri. Kwana 2 yayi a Kano, Hajiya na ta mamakin ko dai ya fara shiryuwa ne, sai dai abin da ya faru a rana ta uku ya matuƙar girgiza ta. Wayar sai ajiye tana ta ƙara, Hajiya ta ɗauka kanta ba tare da ta kalli wayar ba. Ganin kiran yayi yawa ya sanya ta ɗauki wayar, sai dai sunan Pretty da ta gani kan wayar ya sanya ta amsa da niyyar ta ci ma yarinyar da ke kira mutunci. Kafin ta amsa kiran ya katse a daidai lokacin text ya shigo. "Yusuf, kar ka yi tunanin zaka gudu ka bar ni a cikin gidanka da cikinka a jikina. Wallahi idan ka wuce gobe ba za ka dawo gida ba, sai na biyo ka na sauka a gidan mahaifiyarka." Karanta text ɗin Hajiya take tana sake maimaitawa. Tsananin ɓacin rai ya sanya hawaye ya fara zuba a idanunta. Har Yusuf ya shigo ya same ta a wannan yanayin, cikin tashin hankali ya ce, "Hajiya, me ya faru?" Kallonsa ta yi ta wanke shi da mari, sai dai zafin da zuciyarta ke yi bai ragu ba. Duka ta kai mishi tana kukan takaici yayin da Yusuf ko motsawa bai yi ba. Sai da Hajiya ta mishi iyakar ƙarfinta sannan ta ce, "Ka saki Munira Yusuf, ka sake ta, sannan ka fice ka bar min gidana." Kallon wayar yayi ya ga text ɗin Firiti da ke fuskar wayar. Rantsa-rantsa ya fara, Hajiya ta daka mishi tsawa ta ce, "Kar na sake jin kalma ɗaya ta fito daga bakinka Yusuf. Wallahi ko damuwar da ka saka ni a ciki Allah ba zai barka ba. Ko ban maka baki ba, tabbas sai duniya ta koya maka hankali. So kake ka kashe ni Yusuf? A gaban idanuna yaran da ka lalata sun fi biyar. Dalilin ka rayuwarsu ta tagayyara. An haifi shegenka an kawo min saboda ina uwarka. Haka na rene shi har Allah ya ɗauki abinsa. Shine zaka sake kawo min wani shege saboda baka ɗauke ni da muhimmanci a rayuwarka ba ko? Yadda kake wulaƙanta mata, ni ma uwarka ban tsira ba a hannunka. Ka ɗauki karuwa ka kai ta gidanka tana zaune, ga matarka tana asibiti tana fama da ciwon da ka saka mata. Wallahi Yusuf, hakkin Munira kaɗai ya isa ya lalata rayuwarka. Ka sake ta tun kafin ta ji wannan labarin ya sanya mata ciwon zuciya." Duk a idanun suna na aka yi wannan drama. Mama na gama magana yaranta suka ja ta ɗaki suka bar Yusuf a tsugune. Cike da kasala ya tashi ya nufi ɗakinsa na cikin gida ya tattara kayansa. Dawowa ya yi domin ya nemi yafiyar mama, sai dai ta ce sam ba ta son ganin sa, ya tafi, Allah ya tsare hanya. Yana sauka a gidansa a cikin ɓacin rai ya ce, "Hankalinki ya kwanta, kin haɗa ni da mahaifiyata." Murmushi ta yi cikin ko in kula ta ce, "Kash, na yi takaici da ba matarka ce ta ɗauki wayar ba, domin ina so ta amsa kirana. Ka san ka ajiye ni Yusuf, me yasa za ka tafi ka yi zaman ka eh?" Rintsa idanu ya yi ya bangaje ta ya nufi ɗakin sa ya kwanta. Ƙwayar da ya ajiye ya ɗauko ya sake sha, cikin ƙanƙanin lokaci ya ji wani yanayi mai daɗi ya ziyarce shi. Ƙwayar ta kawar mishi da duk wani damuwar da ya kwaso daga Kano. Ya ɗauki kwanaki da dama yana tunanin hanyar da zai ɓullo wa matsalarsa da mahaifiyarsa, domin wannan ba shine karo na farko ba da ta yi irin wannan fushin da shi. In dai yana so ta sauko, tabbas sai ya raba Firiti da gidansa, idan da dama ma ya fitar da ita daga rayuwarsa. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne fitarta daga rayuwarsa, sai dai bai da damar cutar da ita saboda Ibrahim. Kwana 2 ya yi a Legas ya sake komawa Kano domin ya rarrashi hajiyarsa. Sai dai ta ƙi sauraron sa a wannan karan ma. Asibiti ya je ya duba Munira. Ya yi sa'a Hidaya bata nan, haka ma anti, sai mama a asibitin da kwanta ta mishi jagora har cikin ɗaki. Munira kwa tana kallon sa yanayin ta ya sauya. Dafe kanta ta yi ta ce, "Mama, me yake yi a nan? Ki ce ya fita, bana son ganin sa mama." "Ke Munira, mijinki ne fa." Kallon Yusuf mama ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, ka san yanayin lalurar haka take, amma ai an kusa sallamar ta saboda ta samu sauƙi sosai. Da zarar an sallame ta za ku koma Lagos ɗin ta ci gaba da ganin likita a can idan hakan ta kama." Yusuf kasa amsawa mama yayi. Munira kuwa kalaman da Yusuf yake mata a baya ne saka dawo wa kanta. Ganinsa ya dawo da duk abubuwan da suka wuce a baya, ta riƙe kanta tana girgiza shi. Idanunta a rufe yayin da hawaye ke zuba daga idanunta. Cikin kuka take furta, "A'a, dan Allah ka bari, a'a, bana so." Riƙe hannunta mama ta yi ta ce, "Ke kina hauka ne?" Buɗe idanunta ta yi a firgice ta ce, "Mama, wallahi idan baki ce ya fita ba ina gab da fara hauka mama. Mama, bana son ganin sa, ki ce ya fita dan Allah." Mama sam ta ƙi korar Yusuf, sai riƙe Munira da take yi da hannunta tamkar mahaukaciya. Shigowa Hidaya ta yi tare da dokta. Munira na ganin Hidaya ta ture mama ta je ta kankame Hidaya ta ce, "Twini, dan Allah ki ce ya fita, bana son ganin sa." Kallon Yusuf dokta yayi ya ce, "Ka yi haƙuri, amma za ka iya fita saboda muna son mu samu hankalinta." Fita Yusuf yayi, dokta ya ce, "Kamar yadda muka saba Munira, take a deep breath, ki yi ta hakan har sai tsoron ya tafi. Numfashi Munira ke ja tana maidawa har ta samu nutsuwa. Ta buɗe idanunta. Kama hannunta Hidaya ta yi suka zauna a gado. Mama ta ce, "Likita, mijinta ne fa, daga zuwa ganinta shikenan duk ta birkice." Mama, ai kamar yadda nake faɗa miki, duk lokacin da kika zo yanayin yarinyar nan sai an lallaɓa ta. Idan kika duba, akwai abubuwan da suke triggering ɗinta wanda muke ƙoƙarin kau da su. A yanzu ba shawara bace mai kyau ta dinga haɗuwa da mijinta tunda ba ta son haɗuwar da shi. Zai fi kyau a bata lokaci har zuciyarta ta samu nutsuwar da za ta so ganin shi da kanta. Amsa mishi mama ta yi da to, sannan ta fita ta sake baiwa Yusuf haƙuri, ta ce tabbas satin nan na cika za a maida mishi matarsa. Gidansu ya nufa ya sanar mahaifiyarsa abin da mama Munira ta shaida. Bata yarda ba, ta sake kiran maman Munira ta tabbatar. Bata da wani zaɓi ta ce, "Allah ya kai mu, tunda abin da suka zaɓa kenan. Ka tabbatar ka fitar da wannan karuwar daga gidanka, kuma kamar yadda na faɗa maka, matuƙar baka sauya halinka ba, kar ka sake saka ni a cikin rayuwarka." Rantse-rantse ya fara mata akan ya sauya, sannan ya fara baiwa Munira kulawa ta musamman. Bai koma Lagos ba har aka sallami Munira, kuma duk da ta ce ba ta son ganinsa, kullum sai ya je asibitin har ta fara amincewa tana ganinsa ba tare da ta tsorata ba. Sai dai Munira ta yi kwana 20 sannan aka sallame ta. Kulawa sosai take samu daga mutanen gidan har da mama. Lokaci-lokaci mama takan kawo mata abu a kofi ta ce ta sha, sai dai tun da ta fahimci kayan mata ne ta daina sha. Satin ta ɗaya a gida mama ta takura a anti akan ta yi mata maganar komawa, domin baba ya ce sai Munira ta amince sannan za ta koma gidan mijinta. "Yanzu Munira, tun da jiki ya yi kyau alhamdulillah, sai ki fara shirin komawa gidanki ko?" Anti ta furta tana zuba Munira abinci. Ɗauke kai Munira ta ce, "Anti, yanzu duk wahalar da na sha ba za ki iya sauya ra'ayin mama akan auren nan nawa ba? Ba na so na koma wallahi anti, na sha wahala wurin Yusuf, don Allah a raba auren nan ko na samu sukuni." Miƙa mata plate ɗin anti ta yi ta ce, "Munira, ba kowane lokaci ne mutuwar aure ke zamowa mafita ba. Sai ki ga sanadiyar wannan ciwon da kika yi Allah ya gyara tsakaninku. Kuma a zamanki mu bai nuna mana wasu alamu na yana son rabuwa da ke ba. Yanzu watanni kusan 6 a gida, amma daidai da rana ɗaya bai taɓa nuna gazawarsa akan kulawa da ke ba. Kuɗin magani, abinci da abubuwan buƙatu na rayuwa duk yana turo miki da su. Zuwan ma ke ce kika nuna ba kya so, amma da akai akai zai dinka zuwa ganin ki." Girgiza kai Munira ta yi ta ce, "Anti, duk waɗannan abubuwan ba za su sauya halinsa na neman mata ba. A baya na ce na ji na gani zan zauna da shi, amma na tabbatar watannin nan da na yi a gida abinsa ma ƙara gaba ya yi." Wayar Munira ce ta yi ƙara, ta duba ta ga namba, picking ta yi tare da sallama daga ɗayan ɓangaren amsa mata. Sannan matar ta ce, "Dan Allah da Munira nake magana, matar Yusuf?" "Eh, ina gani ce." "To alhamdulillah, ina son magana da ke ne, amma dan Allah ina neman alfarma, idan kina cikin mutane ki ɗan fita." Kallon wayar Munira ta yi sannan ta maida kunnenta ta ce, "Baiwar Allah, ban san ki ba. Kin kira ni kin ce na fita daga cikin mutane, ko me zaki faɗa ki faɗa mana." Murmushi aka yi daga ɗaya ɓangaren, sannan matar ta ce, "Maganar da zan faɗa miki ba lallai ta miki daɗi ba ne. Shi yasa nake so ki fita daga cikin mutane." Tsaki Munira ta ja ta yi cutting kiran, sake kira aka yi ta sake katsewa, ta bai da wayar ta ma silent ta ajiye, suka ci gaba da maganar komawa ta gidan Yusuf. Ko da anti ta ishe ta da maganar Yusuf, tashi ta yi ta bar mata abincin ta koma ɗakin Hidaya ta kwanta ta rufe. Duk da Hidaya tana school, da ƙyar anti ta lallashe ta ta samu ta ci abinci, sai dai tana ta kumbure kumbure har Hidaya ta dawo. Sanar mata abin da anti ta faɗa mata Hidaya ta yi ta ce, "To duk da an ce abin da babba ya hango ba lalle mu mu hango shi ba, amma ni ma ina ganin kamar komawarki babu alkhairi. Duba irin wahalar da kika sha Munira, ko na ce ma kina kan sha. Zan samu anti na mata magana na gani, idan har ba su amince ba sai mu kai wa baba maganar." Samun anti Hidaya ta ce, "Anti, dan Allah ku bari Munira ta ƙara kwanaki, ko da wata ɗaya ne ta yi ta tabbatar ta samu cikakkiyar lafiya. Gaba ɗaya auren ma anti bai dace a ce ta koma ba, ko don gudun ya shafa mata wani ciwon. Ki duba fa anti yadda Munira ta koma gaba ɗaya ta sauya sai uwar rama. Sannan a gida ma ana fama da ita akan Arifa, idan ta koma gidanta kuma ya kike gani? Ko da za ta koma a bari ta ɗan ja lokacin ta ya gane laifinsa, sannan a yi mishi warning akan abubuwan da yake yi, amma a kau da kai a maida ta. Allah anti, wulakancin da yake mata sai ya ninka na baya, domin a bayan ma cewa yake gudun ta muke, balle yanzu da za a maida ta da ciwo." Cikin damuwa anti ta ce, "Munira, ni kaina abin na damuna, na rasa menene manufa yaya akan yarinyar nan. Ni shaida ce irin soyayyar da take mata, amma yanzu abubuwan da take sai nake ganin kamar babu soyayya a ciki, ko kuma nata hanyar nuna wa 'yar ta soyayya kenan, na kasa ganewa. Ita ta nemi na lallaba Munira akan komawar ta gidanta, na ce ta bari ta samu lafiya, sai ta ce mun wai ya ce zai ci gaba da mata maganin a can, domin gani take kamar ma ciwon 'yar ta abun kunya ne ta dinka faɗarsa, shi yasa take cewa tana so ta koma da wuri. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita yanayin ciwon Munira, amma ta kasa fahimta. Ta ce gatanta da za ta mata kenan, domin idan aurenta ya mutu za ta Ƙasƙanta. Shi yasa nake wannan ƙoƙarin, amma idan son ranta ne Hidaya 'yar uwarki ta zauna a gida har ta warke, idan ma za ta koma ya kasance sun sasanta kansu ita da mijinta. Ba zan mata fatan mutuwa aure ba, domin za ta iya ganin na kashe mata auren 'yarta ne saboda ke kina zaune. Ki ci gaba da tausasar zuciyar Munira kawai da kuma addu'ar Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Zan yi addu'a anti, amma in dai mama bata janye wannan ƙudurin nata ba, zan kai maganar nan wurin baba. Ta yiwu shi zai iya shawo kan maman kuma. Shigowar mama ce ta katse su, ta kalli Hidaya ta ce, "Maganar me kuke, Hidaya?" "Maganar komawa Munira ne mama." Ta ce, "Na faɗa miki ki yi haƙuri ta ƙara ko da wata ɗaya ne ta warware sai ta koma. Kin ga ko ganin sa fa ba ta son yi, ga Arifa da har yanzu ba wani iya kula ta yi da ita ba. Idan aka zaunar da su aka sasanta su kin ga zai fi ko?" Murmushi mama ta yi ta ce, "To barista, tun kafin a yi nisa a karatun an fara aiwatar da aiki a gida." Sun koyar da kai Hidayatu ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri mama, ba haka nake nufi ba. Gani nake likitan ya ce za ta iya samun taɓin hankali idan ciwon nata ya ci gaba, kuma duk lokacin da ta tuna Yusuf ko ya kira ta ko ya zo sai ciwon ya dawo sabo. I just said it out of concern." Zama mama ta ce, "Na sani, kar ki damu, mun riga mun yi magana da baban naku, zai kira shi ya zaunar da su duka, kuma ita ma zan zauna da ita. Ke dai ki mai da hankali a karatunki, Allah ya fito miki da naki nagari, ke ma ki yi aure gidan sai 'yan mazan mu kawai." Kallon mama Hidaya ta yi ta sauke murmushi ta bar wurin. Ko da ta koma bata sanar da Munira yadda suka yi ba, ta shiga harkokinta tana ci gaba da kula da Munira. Ganin yadda mama ta takura akan komawarta tata ne ya sanya baba ya ce babu inda za ta je sai ta warke. Mama da anti sun ɗauki sama da sati 2 suna lallaɓa Munira kan komawarta gidan Yusuf, suna nuna mata illoli na mutuwar aure, musamman ita da ta haihu, yadda fico na ‘yarta zai kasance da kuma sauyin da suka gani dangane da Yusuf, domin a kullum sai ya kira ta sun gaisa ya kuma tambayi dawowarta. Wasu lokutan kan ɗaga wayar, wani lokutan kuma ta zuba mata idanu. Duk sati sai ya zo ya ganta, sai dai duk zuwan zai yi ta kan zama suspicious domin har ya fita yana kame kame. Munira kuwa gani take tamkar akwai abin da yake so ya furta mata, duk da haɗuwar tasu bata fi a ƙirga ba, amma ta lura da rashin gaskiya a tattare da shi. Ko da yake koyaushe ci dama shi cikin rashin gaskiya yake, duk da babu sauran soyayyar Yusuf a zuciyarta, amma sauƙin da ta samu ya sanya tsanar da take masa ya sassauta. A yanzu kalaman mama suke ɗaga mata hankali na illa zawarci da rayuwar Arifa. Tunda mama ta gane Arifa ce weakness ɗinta, take amfani da ita wurin ganin ta maida ta gidan Yusuf. Tana nuna mata rayuwar Arifa ta gama rugujewa matuƙar bata rayu da mahaifinta ba. Waɗannan kalaman su suka tsorata Munira ya sanya ta amince da komawarta. Kiran Yusuf baba yayi ya haɗa su yayi musu nasiha. Sannan ya ja kunnen Yusuf akan kula da Munira, ya faɗa mishi idan har ya gani ko ya ji wata matsala ta sake samun Munira ta dalilinsa, to tabbas zai ɗauki hukunci a hannunsa, wanda yana da tabbacin ba zai ma Yusuf daɗi ba. Gidansu ya je ya sanarwa Hajiya komawar Munira, wanda sam bata nuna farin cikinta akan hakan ba, sai dai ya mata rantsa-rantsa akan ya daina komai sannan ya rabu da Aisha tukun ta amince. Har haɗa baki suka yi da wani abokinsa ya masa shaidar cewa Aisha ta bar gida, kuma ashe cikin ma ƙarya take yi, kuɗinsa kawai take so. Hajiya bata yarda da su ba, amma ganin sauyin da Yusuf ya yi na kulawa da Munira da ita kanta ya sanya ta ɗan samu kwanciyar hankali. Shawara da nasiha Hajiyarsa ta mishi, sannan ta ce, "Wannan karan da ni da iyayenta duk za mu biyo ka idan za ta koma domin mu ga inda kuke zaune. A baya mun baka aminci saboda soyayyar da kuke ma junanku, amma wannan karan ka zubar da wannan yardar da aka maka. Zan je na tabbatar da gaskiyar maganar da kake faɗa. Idan na sami wani a gidanka Yusuf, tabbas a wannan karan zan cire hannuna a harkar har abada." Ranar da aka yi wannan maganar Yusuf bai iya bacci ba saboda tashin hankali. Duk da muguwar halayyarsa ya san addu'ar uwa ce kaɗai riƙe da shi. Duk tsawon wannan lokaci tunda Hajiya ta fara wannan fushin da shi baya ganin daidai a harkokinsa, domin sau biyu an kusa kama shi wurin shigo da ƙwaya. Na biyun gaba ɗaya kayan da aka kawo ya yi asarar su. Allah ne ya taimake shi aka kama iyakar kayan, ba a kama ko da mutum ɗaya cikin masu taya shi safarar ba. Washe gari Yusuf ya koma Legas ya sanarwa Aisha dawowar Munira. Babu yabo babu fallasa Aisha ta ce, "To yaushe za ta dawo? Sannan wani shiri ka yi na dawowar tata? Ka san mace idan ta bar gida ta jima haka ya kamata a ce ta dawo ta same shi sabo dal." Aisha, damuwarta ba gyara ba ne, ke ce damuwarta. Ki yi haƙuri Aisha, na je na samo miki gida a nan kusa. Wallahi na amince zan karɓi bebin nan a matsayin nawa, zan kuma kula da shi da ke, amma bana so ki tada min fitina a gidana. Aisha, mahaifiyata da iyayen Munira za su zo gidan nan, sannan Munira ba ta da lafiya. An ce abu kaɗan zai iya tayar mata da ciwon nata, wanda ina da tabbacin ganin ki zai iya tasar mata da wannan ciwo. Please Aisha, save my marriage. Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Yusuf, zamana a gidan nan a yanzu watanni 3 kenan, Amma akwai abin da ya shiga tsakanina da kai. Na kira matarka na faɗa mata abin da ke faruwa saboda kar ta zo ta tadda surprise ɗin da ba zai mata daɗi ba. Amma ta ƙi picking. Na yi alƙawarin kiyaye duk wani abu da zai ɓata mata rai. Idan ta zo za mu yi magana ta fahimta da ita, kuma ina da tabbacin za ta fahimce ni. Ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Iyayenka kuma ai ya kamata dama a ce mun san juna. Ta san uwar jikinta. Idan na haifi namiji ai ka gani ce da gida, domin yadda kake yawan ambata mata ba su da amfani. Idan na baka namiji ai na baka mai amfani ko? Ina farin cikin haɗuwa da mamanmu, haka ita ma iyayenta ya kamata su san da ni tunda kishiyar yarsu ce. Yusuf har hawaye ya yi wa Aisha, amma ta shafa wa idanunta kwalli ta ce ita babu inda za ta je, kuma tana so ya gyara gidan kafin next week da Munira za ta dawo. Ba na so a taɓa mata kujeru saboda na ga suna da kyau, haka ma gado, amma ya kamata a sake fent da labule da kafet, a sayi sabbin bedsheet, sannan a gyara kicin. Duka wannan ba zai yiwu a sati ɗaya ba. Whatever, Aisha ta furta tana barin Yusuf. Yusuf duniya ta yi mishi zafi, ya rasa ta ina zai sanarwa Munira wannan abun. Ko mahaifiyarsa ya gaza faɗa mata gaskiya balle Munira. Ya samu dai ya sauya mata kafet da fent da labule da dining table and chairs, sannan ya saya mata resting chairs aka ajiye su daga ƙofar ɗakin. Saura kwana 2 Munira ta dawo, Yusuf ya tafi Kano domin taya ta shirye-shiryen. Kamar yadda ya faɗa a gidansu Hajiya ta sanar mishi za ta haɗa shi da Humaira, ƙanwarsu, su zauna da ita ta dinka taya Munira zaman. Nan fa ya hau dire ya ce ba zai yiwu ba. Kallon Humaira Hajiya ta yi ta kalle shi ta ce, "Yusuf, Humaira fa ƙanwarka ce ta jini, akan me zaka ce ba za ka zauna da ita ba? Kuma cikin abubuwan da suka damu Munira har da kaɗaici, saboda haka babu yadda za a yi mu bar ta ta tafi ita kaɗai. Sannan sanin halinka sarai ba za mu haɗa ka da bare ba bare ka lalata." Hajiya, ba haka nake nufi ba, kawai na ga ba a tambayi Munira ɗin ba ne, mai bi su ma daga nasu ɓangaren za su haɗa ta da wata, kar su ga an shigar musu rayuwa. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Mun gama wannan maganar da su kana Legas. Mahaifiyar Munira ta faɗa min ba su da wadda za su tura, kuma Munira ta ji daɗi da aka ce za a haɗa ta da Aisha. Saboda haka baka da wani bakin magana." Dafe kansa ya ce, "To yanzu Hajiya, a ina zan ajiye ta? Sun zama su uku fa kenan, yaya zan yi da su? Uku kuma su waye su uku?" Yusuf ya gaji da ɓoye-ɓoye, saboda haka ya shirya faɗa wa Hajiya gaskiya, ko me zai biyo baya sai dai ya biyo. A hankali ya ce, "Hajiya, maganar gaskiya Aisha tana nan, duk yadda na yi ta bar gida wallahi ta ƙi barinsa. Na rasa yadda zan yi da ita, na kuma nema mata gida ban samu ba. Ban samu wanda zan maida Munira ba. Hajiya, dan Allah ki taimaka min, wallahi ke kaɗai zaki iya cetar aure na." Dafe kai Hajiya ta yi ta ce, "Yusuf, Yusuf, Yusuf, ka cuce ni. Hajiya, yanzu ya zan yi? Da wani idanu zan kalli Munira? A ina zan ajiye ta? Ita Aisha kanwar mai gidana ce, kuma ya ce idan na rabu da ita tabbas na rabu da aiki na. Hajiya, ki taimaka min da yadda zan yi." Girgiza kai Hajiya ta ce, "Ka rabu da Munira." Zara idanu ya ce, "Hajiya, ta yaya zan rabu da ita wannan yanayin da ake ciki? Yusuf, ko ƴata ta ciki na kake aure an zo gabar da zan nemi ka sake ta. Babu macen da za ta zauna da karuwa a gida ɗaya, kuma karuwar ma tana ɗauke da cikinka. Haba Yusuf, cutarwar sai ta yi yawa. Ba umarni zan baka ba, shawara ce, domin na daina baka umarni. Ka je ka faɗa wa Munira abin da ake ciki, idan ta ga za ta iya zama da kai shikenan, idan ba za ta iya ba ka sakar musu yarsu ta huta." Tamkar zai yi kuka ya ce, "Hajiya, babu wata shawara." Girgiza kai Hajiya ta yi ta ce, "Kar ka manta a kowane yanayi da kake ciki gaskiya ita ce mafitarka. Idan ka yi ƙarya ka kuɓuta tabbas za ta zagayo ta dawo gare ka ne. Tun farko ƙarya ita ta jefa ka a yanayin da kake ciki. Zancen ɗa ba abun wasa ba ne, ba za ka ɓoye mata ba. Ka je ka samu Munira ka sanar mata abin da yake faruwa." Tamkar wanda kwai ya fashewa a ciki haka ya ja kafarsa ya nufi gidan su Munira. Har an gama haɗa mata kaya, yana shiga su Halim suka fara fiddo kayan. Ko kallon kayan bai yi ba ya ce yana son magana da Munira. Fitowa ta yi ta sha gyara, ta yi matuƙar kyau, jikin nan sai sheƙi yake tamkar bata yi ciwon watanni ba. Gaida shi ta yi ya ce, "Munira, maganar ba ta tsayuwa ba ce, ya kamata mu shiga falo." Key ta karɓo ta buɗe mishi falo suka shiga, suna zama ta kunna record na wayarta tana fatan wannan rana ta warware igiyar auren da ke tsakaninsu. Tamkar wanda aka danna wa remote ya fara jan bayani ba tare da ya jira ta tambaye shi ba, domin tabbas idan ya ja lokaci zai iya mata ƙarya ko kuma ya kasa furta mata abin da ya kawo shi. "Munira, na sani na bata miki kuma na wulaƙanta ki, amma Munira, abin da zan faɗa miki yanzu wallahi ba da gayya na yi ba, kuma ina so ki fahimce ni akan abin da ya faru. Na san kin san Pretty a wayata, muna chat da ita da abubuwan da ba su dace ba. Bayan tafiyar ki alaka ta.
Ta ci gaba tsakanina da Firiti har ta kai ga ta samu ciki. Tunda ta lura tana da ciki na ta dawo gidana, ta ce a nan za ta zauna har ta haihu. Wallahi Munira, na iyakar ƙoƙari na naga ta zub da wannan ciki ko kuma ta bar gidan, amma hakan ya gaza samuwa. Yanzu haka tana cikin gidan, ta ce babu inda za ta je sai ta haihu. Munira, ni zan nema miki wani gurin ki zauna, ko a nan ne, ki yi haƙuri dan Allah. Tunda ya ambato Firiti, ƙirjin Munira ya fara mata nauyi. Kafin ya gama tuni kanta ya fara juyawa, hawaye yana zuba daga idanunta. Tashi ta yi ta ce, "Ina zuwa." Ta koma gida, cikin littattafan Hidaya ta ɗauko ɗaya da pen, ta koma ta miƙa mishi ba tare da ta bari wani ya lura ba. Shiga ɗakin ta yi, ta durƙusa a gabansa ta ce, "Yusuf, iyakar biyayya ta aure na yi maka, iyakar soyayya na nuna maka. Yusuf, na iyayena da ƴan uwana na zaɓe ka, sai dai na yi babban kuskure da ban nemi zaɓin Allah ba a lokacin da soyayyarka ta rufe min idanu. Yusuf, I have suffered a lot ta dalilin ka. Zan iya jurewa na zauna da kai idan har halinka na baya ne ko dan saboda ‘yarka, amma karuwa da ciki a cikin gidana na aure ba zan iya ba, ba ni da wannan ƙarfin zuciyar. Sannan Yusuf, ba ni da ƙarfin da zan yi rigima da wata mace a kanka. Yar da muka haifa ta sunna ka ƙi ta, amma ka je ka yi wa wata ciki a waje. And you have the guts to tell me. Na yi iya abin da zan yi, na yi addu'a a kanka Yusuf, amma ban ji kwanciyar hankali ba sai ma tashinsa. Ka taimaka wa rayuwata Yusuf, ka sake ni dan girman Allah, dan darajar iyayenka." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.
Kowa ya taɓa ki